A yanzu haka dai za a iya cewa jinjina ga sojojin Jamhuriyar Nijar bisa gagarumar nasarar da suka samu na kamo fursunonin da suka tsere a yammacin ƙasar. Bayanai da ke fitowa daga Jamhuriyar Nijar ɗin sun tabbatar da cewar an kama wasu daga cikin ɗaurarrun da suka kuɓuce daga babban gidan yarin yankin Tillaberi a makon da ya gabata. Hukumomi a Nijar sun sake kamo fursunoni da dama cikin waɗanda suka tsere daga gidan yarin Kutukale mai tsananin matakan tsaro a cikin jihar Tillaberi. Wasu bayanai dai na cewa an ma kashe wasu daga cikin fursunonin da suka arce a ranar Alhamis. Gidan yarin dai na ɗauke ne da ɗaurarrun da suka aikata laifuka na ta'addanci da ma sauran wasu manyan laifuka. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta kuma ce ana ci gaba da neman sauran ɗaurarrun da suka tseren bayan kafa dokar hana zirga-zirga musamman ma domin neman su. Jamhuriyar Nijar dai na ƙarƙashin ikon mulkin soja ne bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙarshen watan Yulin bara. A yanzu haka dai ana ci gaba da neman su lungu da saƙo domin ganin an kamo su tare da gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai 'yan Nijar da dama wasu na bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda ake ɗaure 'yan ta'adda a gidan yari. A cewar wani ɗan Nijar, bai kamata a rinƙa ɗaure 'yan ta'adda ba, kamata ya yi daga an kama ɗan ta'adda da an tabbatar da cewar ya yi ta'addanci to a kashe shi, domin bai cancanci a rinƙa ciyar da shi da abincin ƙasa ba. Ya kamata a ce a maimakon ciyar da shi a kashe shi, a ɗauko abincin a rabawa al'ummar gari su ji, a cewar wani ɗan Nijar. Sai dai waɗansu na ganin hakan bai cancanta ba, ya kamata a ce a ɗaure su wataƙila su canza halayyarsu da ɗabi'unsu su dawo kuma su taimaka wa ƙasa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Idan kuna goyon bayan a rinƙa ɗaure su in suka canza hali a sake su, ku danna 1. Idan kuma kuna goyon bayan daga an kama a kashe, ku danna 2. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.